Kuma muna cikin babin da yake magana akan tsarkake niyya da yin aiki don Allah subhanahu wa ta'ala da tsoratarwa akan riya. A hadisin da ke tafe hadisi ne wanda aka rawaito shi daga Al-Qasim ibn Mukhaimira. Al-Qasim ibn Mukhaimira ba sahabi ba ne, Al-Qasim ibn Mukhaimira tabi'i ne. To kaga idan tabi'i ya ce annabi ya ce, shine sahabbai suke cewa hadisi mursali.
Biya lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce:
La yaqbalu Allahu amalan fihi mithqalu habatin min khardalin min riya. Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan aikin da yake a cikin wannan aikin da akwai kwatankwacin misqala habbatin, kwatankwacin ƙwaya, min khardalin, ta komayya. Ka kalli ƙaranci da ƙanƙantan komayya, in ya kasance cikin aikin mutum da akwai kwatankwacin ƙwayar a tukunna an san komayya ai ko? An gane take da yadda take ƴar ƙarama, an san komayya. Na kai ka san komayya? Barin gani da me zan kwatanta, barin kwatanta da tsintsiyar laushi. Ina tsintsiyar laushi da mata ke share tsakar gida da shi, ba tsintsiyar zabori, tsintsiyar kwakwa ba, tsintsiyar laushi. Tsintsiyar laushi idan an yanko ta, ai tana da ƴan ƙwayoyi ba su kai girman acca ba a jiki. Inda za ka kama ka murmuje haka, za ka iya murje su waɗannan ƙwayoyin. Ba su kai girman acca ba, ba su kai girman tamba ba. An san ƙwayan acca, an san ƙwayan tamba. To wannan ƙanana ne, za ga za a iya murje su haka kaman a jikin tsintsiyar laushi, haka suke fitowa a jikin ciyawa. To girman su bai ma ƙarasa a ainihin tamba ba, ballantana acca, ballantana gero. To shine komayya kenan, ƴan ƙanana ne haka ake cewa. Ma'ana idan mutum ya aikata aiki, cikin wannan aikin akwai kwatankwacin ƙwayar zarra ko kuma kwatankwacin ƙwayar komayya, Allah bai buƙatan wannan aiki nashi, ya tafi wurin wanda yake so ya burge, wanda yake so ya burge shi ya bashi aljanna in ya isa. Wa ruwiya, kamar yadda ƙa'ida take, in malaman hadisi suka ce ruwiya, suna nuna maka an ruwaito hadisin yana da rauni, amma ana kawo shi babi na at-targhib wa tarhib domin a tsoratar da mutum. Kuma abu ne wanda asali a ayoyi da hadisai duka sun nuna cewa wannan aiki na riya babu kyau. To malam ya kawo hadisai cikin babin tsoratarwa game da riya, ya kawo hadisai da dama waɗanda suke da'ifai, wanda daga wannan hadisin da za mu karanta har zuwa ƙarshen babin duka hadisan ainihin da'ifai ne, amma an kawo su ne a babin da yake asali ne tabbatacce na addini, asali ne da nassi na Ƙur'ani da nassi na hadisi, riya haramun ce, riya kabira ce daga cikin kaba'ira. Saboda haka waɗansu hadisai da aka kawo masu rauni ba zai ƙaddamar da komai ko ya akharar da komai ba, tunda abu ne wanda ya tabbata da nassi na Ƙur'ani da nassi na hadisi da ijma'i na malamai, babu wanda ya saba akan lalle yi don wani ya gani ko don ka burge wani da ayyukan da ake yin shi don Allah shi kaɗai, lalle wannan shirka ce ƙarama, kuma na daga cikin ainihin manya-manyan kaba'ira. وروي عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤمر يوم القيامة بناس من الناس إلى الجنة. A ranar tashin alkiyama za a yi umarni a taho da waɗansu mutane kamar za a kai su aljanna. Hatta idza danaw minha, sai sun zo dab da aljanna, wastanshaqu rihaha, sun shaƙi ƙamshin aljanna, wa nazaru ila qusuriha, sun kalli manya-manyan gine-ginen aljanna, wa ma a'adda Allahu li ahliha fiha, sun kalli abin da Allah ya tattala na jin daɗi da gata ga 'yan aljanna. Nudu, sai su ji an ƙwala musu kira, a nisrifuhum anha, sai ku ji an sai su ji an ana cewa mala'iku ku juyo da su, la nasiba lahum fiha, bayan sun gani amma ba su da rabo a cikin aljanna. Fayarji'una bi hasrati ma raja'a al-awwaluna bi misliha, sai su dawo da hasara da nadama. Duk tarin mutane da aka taɓa halitta ba a taɓa ganin wanda suka yi irin wannan hasara ba.
Fa yaquluna, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, law adkhaltana an-nara qabla an turiyana ma araitana min thawabika. Sai su ce, ya Allah, da ma wuta ka kai su tun farko, tun kafin su ga aljanna. Sai da suka ga aljannan sannan aka ce a yi wuta da su. Wa ma adatta fiha li awliyaika, ya Allah, da ma ba mu ga tattalin da kai wa waliyanka ba na jin daɗi, da ba mu gani ba, da wuta kawai kai da su, kana ahwana alaina, da ya fiye musu sauƙi. Qala, sai Allah ya ce, zaka arattu bikum, dama abin da nake so ne muku kenan, ku ga aljannan tukunna, ku ga daɗin da ke cikinta. Kuntum idza khalawtum barastumuni bil azaim, duk sanda kuka keɓanta sai ku dinga yi wa Allah fito na fito da manyan laifuffuka. Wa idza laqitumun nasa, in kun gamu da mutane kuma, laqitumuhum mukhbitina, sai ku gamu da mutane a matsayin masu ibada. Tura'una nasa, kuna nuna wa mutane, bi khilafi ma tu'tini min qulubikum, sabanin abin da kuke bani na zukatanku. Hibtumun nasa, kun ga kwarjinin mutane, walam tahabuni, amma ni ba ku ganin kwarjini na. Wa ajalaltumun nasa, kun girmama mutane, walam tujilluni, ni ba ku girmama ni. Wa taraktum lin nasi, kun daina yin abu don mutane, walam tatrukuli, amma ni ba ku daina sabo don ni ba. Al yawma, a yau, uziqukum alimal azab, zan ɗanɗana muku azaba mai raɗaɗi, ma'a ma hurrimtum min as-sawabi, kuma ba ku da lada. Rawahu Tabarani fil Kabir wal Baihaqi. Wa ruwiya an Abi Darda'i radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna al-ittiqa'a 'ala al-'amali ashadd min al-'amal. Yake cewa wato ka zamo mai kiyayewa, mai kiyayewa akan ayyuka na da'a ya fi wahala ma akan shi aikata da'a. Mutum zai iya yin sallah ko a jikin shi, amma ya samu ya yi ta don Allah, baya so wani ya yaba mai, a nan aikin yake. Wa innar rajula, kuma lalle mutum, la ya'malu al'amala fa yuktabu lahu amalun salihun ma'mulun bihi fi sirri. Lalle mutum yakan aikata aiki, a rubuta ne ya aikata aiki na ƙwarai wanda ya yi shi a asirce, yudha'afu ajruhu 70 dha'fan, hakan nan za a ninka mai ladan aikin shi har so 70. Fala yazalu bihi shaytanu, shaiɗan ba zai gushe ba da wannan bawan Allah yayi aiki a asirce ba wanda ya san yayi, an ba shi lada an ninka mai har sau 70,000 ko so 70. Shaiɗan zai dinga zuwa yana ce mai hatta ya zukurahu linnasi, ka faɗa wa mutane, wa yu'linuhu, ya bayyana. Bayan da aikin a asirce yayi, shedan ba zai bar shi ba sai ya faɗi yayi, ya ce ai nakan yi kaza amma ban taɓa faɗa wa kowa ba, amma yanzu ka faɗa. To haka shedan da an ba shi ladan aikin asirce, yanzu ya mai da ladan aikin na bayyane. To ana nan kuma zai ci gaba da faɗa har sai an wayi gari bai da lada na ko sisi. Fa yuktabu lahu alaniyatan, a rubuta mai aikin da yake bayyane, wa yumha tad'ifu ajrihi kullihi. Da ninninka wanda aka yi ne lokacin da yayi aikin a ɓoye bai yadda kowa ya gani ba, to yanzu sai a dawo a goge wannan ninninkawan, sai a bar shi da asalin ladan da za a bashi ba ninkawa. To shedan ya fara samun galaba kenan. Summa la yazalu shaytanu bihi hatta yadhkurahu lin-nasi thaniya. Shedan zai ƙara zuwa ya sa shi ya ci gaba da faɗa wa mutane aini nake kaza. Wa yuhibbu an yuzkara bihi, ya dinga so ana ambatan shi ni ne kaza. Wa yuhmada alaihi, a gode mai, fa yumha min al'alaniya. To sai a zo a share aikin ma daga cikin ayyukan shi na ƙwarai da yayi a bayyane. Wa yuktabu riya'an, a rubuta shi cikin aikin riya. Fattaqallaha mru'un sana dinahu wa innar riya'a shirkun. Lalle mutumin da ya kara addinin shi, shi ya ji tsoron Allah, kuma lalle riya yi dan a gani shirka ne. Rawahu al-Baihaqi wa qala hadha min afrad Baqiya an shuyukhihi al-majhulin. Qala al-Hafiz Abdul Azim azunnuhu mawqufan wallahu a'lam. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idza kana akhiru zaman, in Allah ya kai mu ƙarshen zamani, ko idan ƙarshen zamani ya zo, sarat ummati thalatha firaq, al'umman nan sai ta rabu kashi uku. Firqatan ya'buduna Allah khalisan, wa'insu mutane za a same su suna bautan Allah tsantsan bautan Allah kuma don Allah. Wa firqatan ya'buduna Allah riya'an, wa'insu kuma suna bautan Allah don a gani. Wa firqatan ya'buduna Allah liyasta'kilu bihi an-nasa, wa'insu kuma suna bautawa Allah ne domin a biya su, suna farauta ne, suna raraka da sunan addini. Fa idza jama'ahumullahu yawmal qiyama, in Allah ya tattara su ranar alkiyama, qala lil ladhi yasta'kilu an-nasa, sai ce wa wanda yake nuna ibada da ilimi dan a bashi abinci, bi izzati wa jalali ma aratta bi ibadati. Sai Allah ya tambaye shi, ina gama ka da izzata da buwayata da ɗaukakata, wannan bautan da kake mun dan me kai? Fa yaqulu, ya ce wa izzatika wa jalalika asta'kilu bihi nas. Sai ya ce Allah ba zan ɓoye ba, na yi ne dan neman abinci. Qala, sai Allah ya ce mai lam yanfa'aka ma jama'ata, to duk abin da ka tara ka ci da addini to ba zai amfane ka ba, in taliqu bihi ila an-nari, fi wuta da shi. Thumma yaqulu alladhi kana ya'budu riya'an, a cewa mai riya, bi'izzati wa jalali ma aradta bi ibadati, ina gama ka da buwaya ta da ɗaukaka ta, dan me kake bauta min? Qala bi izzatika wa jalalika ma aradtu wa jalalika riya'an nas, ya ce na yi ne dan mutane su gani. Qala lam yas'ad ilayya minhu shay'un, Allah ya ce to duk aikin da kai ko ɗaya mala'iku ba su kawo mun ba. In taliqu bihi ila an-nar, ku yi wuta da shi. Summa yaqulu alladhi kana ya'buduhu khalisan, sannan ya ce wanda yake bautan Allah dan Allah, bi izzati wa jalali ma aradta bi ibadati, ina gama ka da buwayata da ɗaukaka ta, dan me kake bauta mun? Qala bi izzatika wa jalalika anta a'lamu bi dhalika man aradtu bihi, ya ce na rantse da buwayar Allah da girman Allah, kai kafi ni sanin dan wane bauta. Aradtu bihi zikraka wa wajhaka, na yi wannan bautar ne don ambatonka, na yi wannan bautar ne don ganin fuskanka ranar alkiyama. Qala sadaqa abdi, sai ya ce bawa na yi gaskiya, in taliqu bihi ila aljanna, ayi aljanna da shi. Rawahu at-Tabarani fil Awsat min riwayat Abd Ubayd ibn Ishaq al-Attar wa baqiyatu ruwatuhu thiqat, wal Bayhaqi an mawla Anas wa lam yasma'hu qala qala Anas qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama فذكره باختصار. وأنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى يوم القيامة بصحف مختمة. رانا تاشن القيامة za a zo da takardu wa'anda an tattara su, an rufe su, an musu hatimi. Mukhattamatin fatunsabu bayna yaday Allah ta'ala, sai a aje su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce alqu hadhihi wa qabalu hadhihi. Allah ya ce waɗannan takaddun da aka rubuta ayyuka a karɓi waɗannan, waɗannan kuma a yi watsi da su. Kuma duk ga su an rubuta ayyuka na ƙwarai. Fataqulu mala'ika, sai mala'iku su ce ya Allah, wa izzatika wa jalalika ma ra'ayna illa khairan. Waɗannan takaddun da kace a watsar da su, ai alheri ne a ciki. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce inna hadha kana li ghairi wajhi. Waɗannan ayyukan da kuka rubuta, mutum ya yi aiki, mala'iku sun rubuta akan kayi aikin lada, Allah ya ce ba dan ni aka yi ba, ko mala'iku ne ba ku sani ba, kun rubuto min lada kun kawo min, amma ba lada. Allah ya ce ai watsi da su. Wa inni la aqbalu illa ma butughiya bihi wajhi, ba abin da nake karɓa sai wanda aka yi dan neman fuska ta ranar alkiyama. Rawahu al-Bazzar wal Tabarani bi isnadain, ruwatu ahadihima ruwatu sahih wal Baihaqi. Allah ya raba mu da riya. To sai wani hadisi mai tsayi wanda ya ƙunshi a kissa mai tsayi. Wa ruwiya an Mu'adhin anna rajulan qala lahu haddithni hadithan sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wani mutum ya ce wa Mu'azu, ka karantar da ni wani hadisi wanda ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so na ji wannan hadisin daga bakinka yadda kai ma ka ji daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa baka Mu'azu, da aka ce wa Mu'azu ya faɗi wani hadisi da ya ji, sai ya fashe da kuka, saboda hadisi ne wanda ya shafi riya, ya shafi masu karantarwa. Hatta zanantu annahu la yaskut, sai da ne tsammanin Mu'azu in ya dinga kuka ba zai daina ba. Summa sakata, sannan ya shiru. Summa qala, sannan ya ce, sami'tu Rasulallah, ya ce na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam qala li, ya ce min ya Mu'azu. Qultu lahu, ni kuma nace labbaika bi abi anta wa ummi, na amsa, na kuma na amsa, ina mai fansanka da iyayena ya Rasulallah. Qala, ya ce min inni muhaddithuka hadithan, zan karantar da kai wata magana. In anta hafiztahu nafa'ak, idan na karantar da kai ka kiyaye zai amfane ka. Wa in anta dayya'tahu, in kuma na karantar da kai ka tozartar da shi, wa lam tahfazhu, baka haddace ba, in qata'at hujjatuka inda Allah yawmal qiyama, ranan alqiyama zaka tashi baka da hujja a wurin Allah. Ya Mu'azu, ya kai Mu'az, inna Allah khalaqa sab'ata amlakin qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Allah ya halicci mala'iku bakwai kafin yayi sammai da ƙasai. Thumma khalaqa as-samawati, ya halicci sammai, faja'ala likulli sama'in min as-sab'ati malakan bawwaban 'alaiha. Cikin waɗannan mala'iku guda bakwai da Allah ya sammai bakwai, ya sanya kowace sama guda ɗaya mala'ika guda ɗaya mai tsaron ƙofanta. Qad jallalaha, wannan ƙofa an lulluɓe ta izaman da girma. Fatas'adu al-hafazatu bi'amali al-'abdi, mala'ikun da suke kula da ayyukan bayi sai su hayo da ayyukan bawa, min hini asbaha ila an amsa, ayyukan da kai daga safiya zuwa yammaci haka za a hauro da su. Lahu nurun ka nurish shamsi, in kai ayyukan da'a hasken ayyukan nan kaman hasken rana. Hatta idza sa'idat bihi ila samai dunya zakarathu fakassarathu, har sai an ainihin hauda wa'annan ayyuka zuwa sama ta duniya, sai mala'iku su ambaci wannan aiki su ƙara mai yawa. Fa yaqulu al-malaku lil hafazati, sai wannan mala'ika da aka zo da wannan aiki sai ya ce wa mala'ikun da suka zo da aikin, idribu bi hadha al-amal wajhi sahibihi, wajha sahibihi. Wannan aikin da kuka zo kuna ta yabo, kuna ta yabo, kuna ta ƙara fankama shi, kuna ƙara mai yawa, ku koma da aikin ku buga shi a fuskan wanda ya yi shi. Subhanallah. Yace ana sahibul ghiba, ya ce ko al-ghaiba, ya ce ni ne mala'ikan da Allah ya wakilta ni na fahimci abin da yake fake a cikin zukatan bayi. Ko mala'iku ne in aka yi aiki kuna ganin zahiri ne ku rubuta, to ni kuma Allah ya bani mukullin sirrin, zan gane wannan aikin dan Allah yayi. Amarani rabbi Allah ada'a amala man irtaba nasa, Allah sahibul ghiba ko Allah ya umarce ni duk aikin wanda yake aiki kuma yana gulmace gulmace, to kan na bari ya haura sama. Ni ne mala'ikan da Allah ya wakilta ni da sanin masu aikin gulma. Duk wanda yake aiki kuma yana cin naman mutane, kada aikin shi ya hauro nan. Yujawizuni, kar ya wuce ni ila gairi, ya tadda sauran filta din. A sama ta biyu ma da akwai filta ai. Shi wannan wanda yake sama ta farko ɗin nan, shi wannan shine sahibul ghiba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wakilta shi da wanda yake ayyuka yana gulman mutane. Za a zo mala'ikan da shi kuma wanda Allah ya wakilta shi da wanda yake yin aiki yana jiji da kai. Hakan nan kowace sama da akwai mala'ikan da yake filtarin ɗin ayyuka da aka yi, kowace sama da akwai filta har sammai bakwai. To an zo sama na farko, wanda yake mala'ikan da aka wakilta da sanin masu gulma ya ce a koma a bugi aikin da shi magulmaci ne. Ya ce maniktaban nasu yujawizuni ila ghairi, qala thumma ta'ati al-hafazatu Bi amalin salihin min a'malil abdi. Hakan nan wayannan mala'iku za su zo, su mala'iku masu rubutu da aiki na ƙwarai daga cikin ayyukan bawa. Fatamurru, ta zo ta wuce, fatuzakkihi, tana ainihin tsarkake ayyukan nan, wa tukaffiruhu, tana cewa madalla yayi da yawa, hatta tabluga bihi ila sama'i thaniya, sai an zo kuma sama ta biyu, shi kuma akwai mala'ika da yake filtarin. Fa yaqulu lahumul malakul muwakkal bis sama'i thaniya, mala'ikan da ke sama ta biyu mai filtarin a wurin sai ya ce ifu, ku tsaya, wadribu bi hadha al-amal wajha sahibihi, ku ɗau aikin nan ku buga a fuskar mai yin shi. Innahu arada bi amali hadha arada dunya, wannan aikin da yayi yayi ne dan duniya. To kun ga wannan shine munasaban babin kenan, yayi ne dan riya, domin babin yana magana ne akan at-tarhibu min riya. Amarni rabbi alla ada'a amalan, alla ada'a amalahu yujawizuni ila ghairi. Allah ya bani umarnin kada na bar aikin mai riya ya wuce sama ta uku. Innahu kana yaftakhiru ala an-nas fi majalisihim, yana alfahari wa mutane a majalisa cewa shi yayi kaza. Qala wa tas'adu al-hafaza, to har haka nan za a zo wani aikin zai tsallake filta ta farko, ya tsallake filta ta biyu, ya zo filta ta uku. Bi amal al-abdi yabtahiju nuran, za a zo da wani aiki na wani bawa yana ta haske, min sadaqatin yayi sadaka, wa siyamin yayi azumi, wa salatin yayi sallah, kad a'jaba al-hafazata, ya burge mala'ikun duniya, fatajawazu bihi ila as-sama'i salisa, ya tsallake sama ta farko baya ainihin giba, ya tsallake sama ta biyu baya riya ko kuma baya yin abu domin ya burge mutane, sai an zo sama ta uku. Fa yaqulu lahumul malakul muwakkalu biha ifu wadribu bi hadha al-amali wajha sahibihi. Ku tsaya, wannan aikin a koma, ya tsallake filta ta ɗaya da ta biyu, amma a koma a bigi fiskan me yi. Ana malakul kibr, ni ne mala'ikan da aka wakilta ni da masu girman kai. Duk wanda yake girman kai in ya zo wucewa aikin shi ba zai wuce ba. Amarani rabbi alla ada amalahu yujawizuni ila ghairihi ila ghairi innahu kana yatakabbaru ala an-nas fi majalisihim, yana girman kai, yana ganin shine ya isa. Idan ya zo ya zauna, zaman shi daban ne, takamar shi daban ne, maganar shi daban ne. Qala wa tas'adu al-hafazatu bi amali al-abdi. To hakan nan za a zo da wani aikin ya wuce filta ta farko, filtan masu gulma, ya wuce filta masu son burge mutane, ya wuce filtan masu girman kai, har ya zo sama ta huɗu. To sai an zo sama ta huɗu, ya zuhu wannan ya zaharu aikin na kyalkyali, kama ya zaharu kaukabud durri, kaman yadda tauraro mai kyalkyali matuƙa yake yi. Lahu dawiyun, zaka ji mala'iku sun taho da aikin yana ainihin kaman kukan zuma, min tasbihin, ya zo ne ya yi tasbihi ne, wa salatin sallah ne, wa hajjin hajji ne, wa umratin umra ne, hatta yujawizu bihi ila sama'ir rabi'a, sai sun zo sama ta huɗu. Fa yaqulu lahu al-malakul muwakkalu biha, cikin mala'ikun nan bakwai guda ɗaya wanda yake sama ta huɗu sai ya ce ifu wadribu bi hadha al-amal wajha sahibihi, ku tsaya ku bi fuskan mai yin shi, idribu zahrahu wa batnahu, ku bige bayan shi da cikin shi. Ana sahibul ujub, ni kuma an wakilta ni ne da masu aiki suna jiji da kai. Amarani rabbi alla ada amalahu yujawizuni ila ghairi, Allah ya umarce ni kan na bar aikin shi ya wuce zuwa wurin wani. Innahu kana idza amila amalan, shi idan ya aiki adkhala al-ujuba fi amalihi, yana shigar da jiji da kai cikin aikin shi. Qala wa tas'adu al-hafazatu bi amali al-abdi hatta yujawizu bihi ila as-sama'i al-khamisa. Ana nan ana nan wani aikin wani bawan za a zo da ayyukan shi ya wuce filta ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, sai an zo sama ta bakwai. Ka annahu al-arusul mazfufatu ila ba'liha, ayyukan shi gashi gwanin ban sha'awa kaman amarya za a kai ta gidan ango. Fa yaqulu lahumul malakul muwakkal, sai mala'ika ya ce musu kifu, ku tsaya, wadribu bi hadha al-amal wajha sahibihi, ku bugi fuskar me yi, wa hamiluhu ala atiqihi, ku ɗau ku ɗora ne akan kafaɗar shi. Ana malakul hasadi, ni ne mala'ikan da aka wakilta ga masu hassada. Duk wanda yake hassada aikin shi ba zai ƙetare nan ba. Innahu kana yahsudu nasa, yana wa mutane hassada. Man ya ta'allamu wa ya'malu bi misli amalihi, baya so ya ga wanda zai kamo shi a ilimi ya irin aikin shi, yana so shi yayi suna, To ya disashe hasken kowa. Wa kullu man kana ya'khudhu fadlan min al-ibadati, duk wani wanda ya samu wata falala a babin ibada, ya hasaduhum, sai ya dinga hassada, wa yaqa'u fihim, ya dinga cin mutuncin su. Amarani rabbi alla ada amalahu yujawizuni ila gairi, Allah ya bani umarnin a nan zan dakatar da aikin shi kar ya wuce nan. Wa tas'adu al-hafazatu bi amali al-abd min salatin, hakan nan wa'insu mala'ikun za su wuce, a zo a wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, a zo da bawan da ga sallah nan, wa zakatin, ga zakka, wa hajjin, hajji, wa umra, wa siyamin, da azumi, wa yujawizuna bihi ila samai sadisa, hakan nan za a wuce har sai an kawo sama ta shida. Fa yaqulu lahu al-malakul muwakkalu biha, sai mala'ika ya ce ifu wadribu bi hadha al-amali wajha sahibihi, ku tsaya wannan aikin a bugi fuskar me yi, innahu kana la yarhamu insanan, domin shi mutum ne mara tausayi, shi mara tausayi ne. Kuma siffofin 'yan aljanna da annabi ya faɗa, daga ciki da akwai mai tausayi. Da annabi ya ce 'yan aljanna mutum uku ne, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ahlul jannati thalatha, mutanen da suke da qualities ɗayan ukun nan, to shine ɗan aljanna. In kana da quality na farko, to kai ɗan aljanna ne. In kana da na biyu, kai ɗan aljanna ne. In kana da na uku, kai ɗan aljanna ne. Amma idan wayannan qualities ɗin guda uku ba ka da ko ɗaya, to kai ba ɗan aljanna ba ne. Annabi ya ce wa ahlul jannati thalatha, ‘yan aljanna uku ne. Na ɗaya, zu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun, shugaba adali, muqsitun, mutasaddiqun, yana ba da dukiya, yana ciyar da talakawa, muwaffaqun, Allah ya datar da shi akan mulkin shi, to wannan ɗan aljanna ne. Wato sai ga wa'insu hadisai sun zo, sai ga in aka tashi kawo ‘yan aljanna sai a fara da shugaba adali. A duniya ya yi shugabanci, a lahira ma ya shugabanci. Ko hadisin nan na sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, ai na farkon su imamun adil ne, shugaba adali. To shi kuma wannan hadisin shi kuma wa ahlul jannati thalatha, na farkon su zu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. To kaga kai yanzu idan kai ba shugaba ba ne ko, to kaga baka cikin wannan categories din na yan aljanna ko, to sai kai addu'a ga inda zaka tsinci kanka. Mu je na biyu. Na biyu cikin setin yan aljanna, annabi ya ce wa afifun muta'affifun du'iyal, mutumin da yake kamili, mai kamewa, mai tsare mutuncin shi, ma'abocin iyali, yana da iyalai, yana zuwa kasuwa ya nemo musu abinci, ya zo ya biya kuɗin makaranta, ya sai littattafai, ya sai uniform, ya kawo musu abincin da za su ci. Da gida ga yara ƴan ƙanana, wannan yaron shekaran shi 2, waccan yarinyan shekarar ta 3, tana oyoyo, baba baba sanni da zuwa, ka zo ka ba su abinci malam, ka sa musu a baki. Allah yana son wannan. Annabi ya ce shi ma wannan ɗan aljanna ne. To kaga ina gani a nan ne dai duk za mu shiga ko insha Allah. Amma kuma kaga a haka fa ƴan samarin nan marasa aure duk ba su. Ƴan tuzuran nan ba, a tuzuru ban da shi. Tuzuru fa ya kusa da ƙofar wuta kenan. Haka ne mana. To an ce ƴan aljanna uku. Na farko an ce shugaba adali, kai dai ko kansila ba a baka ba a unguwarku, kaga an banda kai, disqualified. Na biyu aka ce wa afifun muta'affifun zu iyal, mutumin da yake mai kamewa, ma'abocin iyali, yana da iyalai sun ishe shi, yana da kamun kai, ya je ya nemo abinci ya zo ya kawo, zai fita ya ce baba da Allah in za a dawo a siyo mana mangwaro, in zai tsaya ya tsaya wurin mai mangwaro ko na 200 ne ya siyo ya kawo, ya zo ya ce ga ya su ji daɗi. Allah na son wannan mutumin, Allah na son wannan. Annabi ya ce dan aljanna ne. Kana ƙirga su ne Malam Abdurrahman? Na kawo ga kai haka yana, amma dai ba ƴan wutan yake ƙirga ba ko ba wanda ya san dan wuta sai Allah.
Amma dai kam dai to mun samu na biyu, mu duba na uku. In kuma za ka nemo Usman ne ka aurar da shi, sai ka nemo shi ka aurar da shi don ya samu ya shiga cikin wa'annan. To sai na uku. Na uku cikin 'yan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa rajulun raqiqul qalbi rahimun likulli dhi qurba wa muslim. Da mutumin da yake raqiqul qalbi, mai sassanyar zuciya, rahimun, mai matuƙar jin tausayi, mai jin ƙai, likulli dhi qurba wa muslim, ga duk wani dangin shi da ma duk wani musulmi, mutum ne mai sassanyar zuciya, yana jin tausayin al'umma. Allah yana son irin wannan bawan, shi ma ɗan aljanna ne. To kaga la'alla tuzuran mu in dai sun gyara halin su sa shigo nan ko? To shine kaji a nan wurin da aka zo ƙofa ta shida, akwai mala'ikan da aka kafa a wurin, ya ce ana malakun rahama, ni ne mala'ikan rahama. Amarani rabbi Allah ada amalahu yujawizuni ila gairi. Domin shi wannan mutumin, kamar ma na yi tsallake, a innahu kana la yarhamu insanan qattu, ko baya jin kan kowa, kaga bai shiga wannan ba. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli dhi qurba wa muslim, shi ba rahimun ba ne. Min ibadillahi asabahu bala'un, wani bala'i ya samu wani musulmi ko a jikin shi, aw durrun, ko wata lirra ta samu wani musulmi ko a jikin shi, bal kana yashmatu bihi, kai sai ma dai ya dinga mai dariyar keta. Shi maƙetaci ne, bai damu da al'umman musulmi ba, bai san cewa a yanzu ɗin nan yadda kake jin daɗi ba, da akwai al'umman musulmi suna waɗansu wuraren waɗanda rabansu da hankalinsu ya kwanta an yi shekaru. Rabon da ya samu aminci yanzu misali ka kalli ƴan uwanmu musulmai da suke Gaza, ka kalli ƴan uwanmu musulmi da suke Palestine, rabon da hankalinsu ya kwanta tun 1947, hankalinsu bai taɓa samun kwanciya ba. Dole musulmi ya kasance yana da tausayi, yana da damuwa da al'amuran ƴan uwan shi musulmi. Yace ana malakur rahama amarani rabbi alla ada amalahu yujawizuni ila ghairi. Qala wa tus'adu al-hafazatu bi'amali al-'abd ila as-sama'i as-sabi'a. Hakan nan wani bawan za a yi screening ayyukan shi a sama shida gaba ɗaya duk ya tsallake, amma sai an zo sama ta bakwai, min somin ga azumi wa salatin ga sallah wa nafaka ga sadaka wa ijtihadin ga ƙoƙari wa wara'in ga tsantseni, lahu da wiyun ka da wiyin ra'adi, aikin shi na wani kugi kaman tsawa, wa dau'un ga haske ka dau'i shamsu kaman rana, ma'ahu salatu alafi malakin, ga mala'iku 3,000 sun zo rakiya, saboda babba ne ana ganin shi ainihin a duniya, akwai ibada akwai alheri. Wa yujawizuna bihi ila samai sabi'a, sai an zo sama na bakwai bayan da an gama wannan, fa yaqulu lahumul malakul muwakkalu bihi, sai mala'ikan da aka wakilta ya ce kifu ku tsaya, wadribu bi hadha al'amal wajha sahibihi wadribu jawarihahu, ku bigi fuskan shi, ku bigi gaɓoɓin shi, iqfilu ala qalbihi, ku ainihin sanya kwaɗo ku rufe zuciyar shi, inni ahjibu an rabbi kulla amalin lam yurad bihi wajha rabbi, ya ce ba zan yadda a kai wa Allah aikin da ba a yi shi domin shi ba, innahu arada bi amalihi ghayra Allah, aikin da yayi ba dan Allah yayi ba, innahu arada bihi rifa'atan, yana son ɗaukaka ne, inda fuqaha'i, wurin malamai a ce wannan masani ne, wa zikran inda ulama'i, yana so malamai su dinga ambatan shi, wa sautan fil madaini, a garuruwa a san da shi. Amarani rabbi Allah ada amalahu yujawizuni ila ghairi, Allah ya bani umarni kan na bar aikin shi ya wuce nan. Wa kullu amalin lam yakul lillahi khalisan fa huwa riya, duk aikin da ba dan Allah ba ne tsantsariya ne. Wala yaqbalu Allahu amalal mura'i, Allah bai karɓan aikin mai riya. Qala wa tas'adu al-hafazatu bi amali al-abd min salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa umratin. Wani bawan kuma hakan nan ayyukan nashi har sai sun wuce ma, duk ga ayyukan ƙwarai, wa khuluqin hasan, ga kyawawan ɗabi'u, wa samtin, ga kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan shiga, samtin hasan kenan, wa zikrillahi ta'ala, ga ambatan Allah, wa tushayyi'uhu mala'ikatu samawati, mala'ikun sama za su rako shi, hatta yaqta'u bihi al-hujuba, Har sai an yanke hijabi duka a wannan wuri, ya tsallake duk wata filta, ya nuna kaman aikin shi dan Allah yayi, ashe yana cikin waɗanda sun fi kowa iya munafunci da riya. Duk wata filta ma ya tsallake, sama ta ɗaya har ta bakwai duk an tsallake da shi. Ila Allah azza wa jalla fa yaqifuna bayna yadayhi wa yashhaduna lahu bil amal as-salih al-mukhlas lillah. Ashe da ne da aiki na ƙwarai da yake don Allah. Qala fa yaqulu Allahu lahum. To a nan wurin mala'iku sammai bakwai duk sun gama screening, ya tsallake. Yanzu screening din na Allah ne. Ya gama ɓoyewa mutane da aljanu da mala'iku, amma Allah shine wanda ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Abinda mala'ikun ma ba su iya filtarin ba, yanzu an zo gaban Allah, sai Allah ya ce antumul hafazatu ala amali abdi, ku ne masu kiyaye aikin bawa na, wa ana raqibu ala nafsihi, ni ne mai kula akan ran shi, innahum lam yuridni bi hadha al'amal. Abinda ba ku sani ba, duk zaƙin bakin shi da iya maganan shi ba dan ni yake ba, wa arada bihi ghairi, dan wani na yayi, fa alaihi la'anati, Allah ya ce ya tsine ne. Fa taqul mala'ikatu kulluha alaihi la'anatuka wa la'anatuna, mala'iku su ce to da tsinuwan Allah da tasu duk sun hau kan wannan mutum. Wa taqulu samawati kulluha alaihi la'anatullahi wa la'anatuna wa tal'anuhu as-samawati as-sab'u wa man fihinna. Duk mala'iku su tsine ne saboda shi ya iya munafinci, ya iya ɓoye abu, duk ba dan Allah yake ba. Qala Mu'azun, Mu'az ya ce, qultu, nace, ya Rasulallahi, wa ana Mu'azun, ya Rasulallahi, ni ne Mu'az, kuma sunana ma kenan Mu'az wanda aka ba kariya. Qala iqtadi bi, annabi ya ce kai Mu'azu, abin da zan karantar da kai, ka zamo mai kwaikwayo na. Wa in kana fi amalika taqsirun, ko da aikin da kai babu yawa, ko da a ce ka takaita aiki, kai dai ka zamo mai bin sunna, kai aiki kaɗan akan sunna ya fiye maka da kayi da yawa akan bid'a. Ya Mu'azu, Hafiz ala lisanika, ya kai Mu'azu, ka iya bakinka, min alwaqi'ati, kar ka yadda ka dinga cin mutunci fi ikhwanika, mutane, min hamalatil qur'ani, yan uwanka mahaddata alqur'ani. Kaga yadda ake ba mai da martani kullum tsakanin malamai, wancan malamin ya soki wancan, wancan ya soki wancan, wancan ya ce wancan ba kawarije ne, wancan ya ce wancan ba murji'e ne, wancan ya ce wancan ba mu'tazile ne. An maida abin kawai kai yanzu ma zaka ce ba kowa ma a cikin sunna, dan ba wanda ba a fitar da shi daga sunna ba yanzu. Sunnan yanzu ba kowa, ta zama empty, ma'ana babu wanda wani bai mai raddi ya ce kai ma ɓatacce ba ne, kai ma ba Ahlus sunna ba ne. Annabi ya ce ka kiyayi wannan, ka iya bakinka. Wahmil dhunubaka alayka, duk laifin da kai ka ɗauki laifinka. Wala tahmilha alaihim, kar ka ɗora wa mutane ka ce ai jamin aka yi, ba wani, duk laifinka ka amsa laifinka, Allah ya gafarta maka. Wala tuzakki nafsaka bi dhammihim, kar kai ƙoƙarin tsarkake kanka kana ɗora wa mutane zargi. Wala tarfa nafsaka alaihim, kar ka yadda dan Allah ya baka ilimi, dan annabi ya ce a'lamukum bil halal wal harami Mu'adh bin Jabal. Annabi ya ce wanda ya fi ku sanin halal da haram shine Mu'adh bin Jabal. Ya ce to kar ka yadda ka ɗaukaka kanka a kansu. Wala tudkhil amal ad-dunya fi amal al-akhirah, kar ka yadda ayyukan da ake yi na duniya ka shigar da shi na lahira. Wala tatakabbar fi majlisika, in ka zauna kana karantar da mutane kar ka yi girman kai, likai yahdara nasu min su'i khuluqika, wai dan saboda mutane su kiyayi munanan ɗabi'unka, ka dinga cewa ai kai kana murtuke fuska, kana shan mur, wai dan kar a rena ka. Wannan babu abin da zai ja maka sai rainin kuma ta bayan fage. Wala tunaji rajulan wa indaka akar, kar ka yi gana da wani mutum wani na nan, kuna zaune ku uku, ka ja wani gefe ku kuskus, wancan a bai shi kaɗai, babu kyau. Wala ta'azzam ala nasi, kar ka dinga ganin kafi mutane, fa yanqati anka khairud dunya wal akhirah, sai alkhairin duniya da lahira duk ka rasa shi. Wala tumazziqin nasa, kar ka raba kan mutane, fa tumazziqa kilabun nari, sai karnukan wuta su rarra su kekketa ka yawmal qiyamati fin nari. Qala Allah ta'ala wan nashitati nashta. Ka gama tsatsefewa kenan, tsatsefewa.
Atadri ma hunna ya Mu'adhu, ka san su waye annashitatu? Qultu ma hunna bi abi anta wa ummi. Qala kilabun fin nari, wa in so karnuka ne a wuta, tanshitul lahama wal azm, suna tsitsefe yadda ka san za a sanya ƙurya ko kum na ƙarfe a dinga raba tsakanin ƙashi da nama. Qultu bi abi anta wa ummi faman yutiqu hadhihi al-khisal wa man yanju minha. Yace Mu'az ya ce ya Rasulullahi, wayannan wasiyoyi da kace min na kiyaye, na kiyaye, na kiyaye, wa zai iya ɗaukan wayannan duka? Qala annabi ya ce ya Mu'az, ya kai Mu'azu, innahu la yasirun ala man yassara Allahu alaihi, wannan abu mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Qala fama ra'aytu akthara tilawatan lil qur'ani min Mu'az. Wanda ya rawaici hadisin ya ce ban taɓa ganin wanda ya kai Mu'azu karatun Qur'ani ba. Hatta Umar radiyallahu anhu yana yaban shi akan ilimi. Ittifaqi ne kawai, annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'lamukum bil halali wal harami Mu'adh bin Jabal. Shikenan kowa ya saka me Allah ya bashi ilimi. Lil hadar mimma fi hadha al hadith, yana ƙoƙarin kiyaye abin da ya zo a wannan hadisi. Rawahu Ibn al-Mubarak fi kitab az-Zuhd ar-rajul lam yasma'uhu min Mu'adh, wa rawahu Ibn Hibban fi ghairi as-sahih wal Hakim wa ghayrihima, wa ruwiya an Ali wa ghairihi. Wa bil jumla, malam ya ce dai ma'ana in aka dunkula wannan hadisi yadda ya zo da kissan cewa kafin Allah ya yi sammai bakwai, kafin Allah ya yi sammai bakwai ya yi wa'yansu mala'iku, kuma kowane mala'ika ya sa shi a sama ɗaya, kowane mala'ika da akwai abin da yake tacewa. Ya ce wannan kissan yadda ta zo a haka a dunkule, a yadda ta zo a haka bai inganta ba. Shine ya ce wa bil jumla fa athar wada'i zahira alaihi, abin da ke nuna cewa hadisi ne maudu'i wannan zahiri ne fi jami'i turuqihi wa jami'i alfazihi, wallahu a'lam. Na'am. Wato saboda narkon da ke cikin hadisin yayi yawa, wato babu wanda zai tsira kenan, filta din ta yi yawa. To alhamdulillah, malam ya ce hadisi ne maudu'i, hadisin bai inganta ba. Faslun, wannan fasali mun riga mun karanta shi nake ji ko mun karanta shi wancan karan. Wa an Abi Ali rajulun min Bani Kahil qala khatabana Abu Musa al-Ash'ari wa qala ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan mun karanta wannan hadisin, ba har ma an buga shi ba a nan wurin muka raba ƙwarai mun karanta shi. To yau dai gashi mun zo kan shi. A hadisi ne wanda al-Imam Ahmad ya ruwaita, kuma hadisi ne hasan. Yace Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu hadha shirk, ku kiyayi shirka, fa innahu akhfa min dabibin naml, domin shi shirka da kake gani yana iya ɓoyewa, a yi shi a ɓoye yadda ya ma fi ɓuya fiye da tafiyan tururuwa a gari kenan. Faqama ilaihi Abdullahi bin Hazan wa Qais bin al-Mudarib faqala wallahi la takhrujanna mimma qulta. Suka ce wallahi Abu Musa al-Ash'ari, wannan magana da ka faɗa sai ka fidda kanka, ka faɗa mana ina ka samo ta. Aw la na'tiyanna Umar ma'azunan lana aw ghayra ma'azunin, ko kuma za mu kai ƙaranka wurin Umar mu ce ka faɗi wata magana, ko ka yadda ko baka yadda ba sai mun je mun faɗa wa Umar. Faqala, sai Mu'azu ya ce bal akhruju mimma qultu, ya ce ku kwantar da hankalinku, zan fidda kaina. Yace khatabana Rasulullah, wannan maganan da na faɗa asalin ta huɗu ba ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana zata yawmin. Wa qala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu hadha shirk fa innahu akhfa min dabibin naml. Yace ba ni na faɗa ba, annabi ne ya ce ku kiyayi shirka, shirka ta fi ɓuya fiye da tafiyar tururuwa. Wa qala lahu man sha Allahu an yaqula, sai wanda Allah ya kaddara zai faɗa ya ce wa kaifa nattaqihi, yaya za mu kiyayi shirka, wa huwa akfa min dabibin namli, idan da akwai shirkar da ta fi tafiyan tururuwa ɓoyewa ya Rasulallah, riya kenan. Qala, sai annabi ya ce qulu, ku dinga cewa Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Wannan shine muka karantar sati biyu da suka wuce ko.
Allahumma ya Allah, inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu. Allah, muna neman tsarinka kar mu shirka da wani abin da muka sani, wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, muna neman gafaranka mu shirka da abin da ba mu sani ba. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa rawatu ila Abi Ali mutajjin bihim fi sahih, wa Abu Ali wa Thaq ibn Hibban, wa lam ara ahadan jarrahahu, wa rawahu Abu Ya'la bi nahwihi min hadith Hudhaifa, illa annahu qala fihi yaqulu kulla yawmin thalatha marrat. Yana cikin azkar ɗin da ake so mutum yayi so uku: Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. To wannan babi na ikhlasi, wanda so da yawa malamai in za su buɗe littattafansu sukan fara da hadisin innamal a'malu binniyat, sukan fara da kira zuwa ga ikhlasi da kyautata niyya. Shi yasa malam ya fara wannan karatu da ikhlasi da kyautata niyya. Yanzu za mu shiga cikin littafin gadan-gadan, za mu fara magana akan riƙo da sunna, kwaɗaitarwa akan riƙo da Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan mun gama wannan sai mu magana, don idan ya kawo at-targhibu sai ya kawo at-tarhibu, in ya kawo kwaɗaitarwa akan sallah sai ya kawo tsoratarwa akan barin sallah, in ya kawo kwaɗaitarwa akan zakka sai ya kawo tsoratarwa akan barin zakka, in ya kawo kwaɗaitarwa akan azumi sai ya kawo tsoratarwa akan barin azumi. To haka ɗabi'ar littafin take daga farkon shi har ƙarshen shi. Bayan ya magana akan ikhlasi da mugujir ya mu komai dan Allah, malamai sukan fara littattafansu da irin waɗannan hadisai. Gashi kun ga ya kawo mana hadisai wurin hadisai 57, yana magana akan mugujiriya, mugujiriya, mugujiriya. To sannan bayan ya kawo jumlan hadisan nan, kaman ka ce yana wa kanshi wa'azi ne kafin ya fara littafin. Yanzu ya gama wannan wa'azi, yanzu za a fara littafin, kuma za a fara da abin da ya fi komai muhimmanci, shine kwaɗaitarwa akan bin alkitabu was sunna. Abi alkitabu was sunna. In aka ce alkitabu was sunna, tunda ba za mu shiga ciki ba, lokaci ya riga ya tafi. Idan aka ce alkitabu was sunna, ma'ana Ƙur'ani da sunna. Ba Ƙur'ani da hadisi ba, Ƙur'ani da sunna. Saboda yanzu cikin karatun nan da muke yi, ai mun karanta wani hadisi ma aka ce maudu'i ne, aka ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba. To ita ko sunna, idan aka ce sunna, ya zama wajibi yanzu malamai su dage matuƙa ana yin bayani akan sunna, a dinga yi wa mutane bayani akan sunna. A da kaman ba a da buƙatan a dinga yawaita bayani a kai, saboda mutane suna da jin magana da akwai sauran biyayya. Ɗazu da safe ina yin karatu, sai na zo muna karatun asuba da mutane. Cikin karatukan littattafan da muke karantawa yau akwai littattafan hadisai. Yau muna karanta hadisai bayan mun yi Raddul Azhan, Fathul Majid dai an mu zo kan littattafan hadisai. Sai muka zo kan littafin Bulugul Maram, sai muka karanto a cikin kitabuz zakati, sai muka karanto hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu zakka sai dai a dabino da zabibi da alkaman da ake cewa sha'ir da alkaman da ake cewa hinta. Da wannan ne waɗansu malamai suka ɗauka cewa shikenan babu zakka akan duk abubuwan nan da muke nomawa mu. Ka noma masara buhu 100 babu zakka, ka noma shinkafa buhu 1000 babu zakka. Saboda me? Hadisi ya zo babu zakka sai a alkaman sha'ir da alkaman hinta da zabibi wato busasshen inabi da kuma tamr wato dabino. Sai suka ce to annabi ya ce ba a zakka sai a wa'annan, to ba a zakkan masara, ba a zakkan kaza, ba a zakkan kaza, ba a zakkan kaza. To kaga wannan ai hadisi ne, amma da me malamai suka fitar da cewa ana zakkan masara, ana zakkan shinkafa, ana zakkan dawa, ana zakkan gero? Da sunna. Wannan misali kenan da sunna.
Ciki sai na kashi yasa na ce kaga duka malaman duk sun tabbatar duk waɗannan abubuwa duk ana musu zakka, duka mazahibul arba'a. Har ma Abu Hanifa shi har ya tsallaka ma ya wuce. Shi Abu Hanifa ma da ya tashi ma maganar zakka sai ya ce kai duk wani abin da ka shuka ma sai kai mai zakka, har alayyahu, har rake, har sauransu. To da na kawo wannan wurin sai nake cewa sai na tuna da ɗaya daga cikin malamai da aka yi a wannan ƙasa tamu, Allah ya ji ƙanshi, Malam Ba'are. Ba haka aka yi ba? Malam Ba'are zai ɗauko littattafai jaka guda sun yi buhu, ya zo gidan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, ya zo ya samu malam, wai ya zo muƙabala akan sai an yi wa rake zakka, alayyaho da zogala ko? Har da zogala. A zo a buga, in ya gama ya tafi unguwanmu, a zo a buga ya zo ya miƙe. Wata rana ya zo masallacinmu ya miƙe, masallacin Cancangi nan kwanan Cancangi, ya miƙe ya ce ai za a yi zakkan kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Aka ce malam rake fa? Ya ce har rake za a yi mai zakka. Wani ya ce to malam idan na shuka rake sanda ɗaya fa, sanda ɗaya ce kaɗai, yaya za a yi zakka? Ya ce, aka ce to ya za a yi zakkan? Ya ce ka datsa 10 ka ba da ɗaya. Sai na ce Allah sarki, to malam Ba'ari malami ne, kuma za ka ga a lokacin da yake da akwai tarbiyya da akwai sanin ya kamata, idan ya zo za a ji diya bayanan shi, ba duka ba zagi ba wulaƙanci, dan sai mai ma fura da nono ya sha ya ƙara gaba a kuma ya ce sai na dawo. Eh, in zai tafi ba zai ce sai kuma na dawo. To dan Allah inda yanzu ne da ba a samu wani shaki ya gina mai masallaci ba, an samu an tara mai jama'a, shi ma ya buɗe sabon tafiya, kuma da ba za a bi shi ba. To lokacin za ka gani wato, kuma ka san inda yanzu ne sai an buɗe mai channel a Facebook, sai an buɗe mai a YouTube da Instagram da Telegram da wata gram ne, gram ɗin ma yawa gare su, duka duk za a bubbuɗe mai. Daga nan sai ka ji ɓanna ta kai inda baka yi tsammani ba. Amma lokacin akwai seti. Da ya zo duk ya wannan maganan, mu nan ba malikiya muke yi ba, da haka muna da sunnar da muke kai. Ta haka shikenan aka raba kallahu, to mun gode, za a yi zakkan alayyaho ko? To shikenan mun gode mana. Ba wanda ya tasirantu da magana. Kuma yadda yake da ilimi, inda yanzu ne da ya kwashi jama'a. To amma lokacin nan da akwai jin magana, mutane sun fahimci cewa wato shi ilimi da ka gani, duk yadda ka kai da ilimi, in ma kai malami ne, to da akwai karatun da sai ka ce ban sani ba, ko ni kaina ban gane ba. Babu wanda ya kai matuƙa akan ilimi. Shi ilimi sai ka sanya wa kanka, ba kamar yadda wani mara lissafi zai ce ga Alƙur'ani duk wani ɗan Kala Kato ko duk wani ɗan kaza, duk tambayar da ya min zan iya bashi amsa, yana bugun ƙirji ba. Shi a haƙa bi kulli shay'in ilma kenan. Da akwai tambayar da za a yi maka, ku Ahlus sunna kun ce kaza kaza da kaza da kaza, haka ne? Ka ce eh haka ne. Me dalilin ka? Ka ce eh haka, wannan ita ce sunnan mu, akan ta nake, kuma iyakan abin da na tsaya kenan. Ka kawo hujja, ba ni ban sani ba, amma waɗanda suka fi ni sani sun tabbatar haka sunna take, kuma ni na yadda. Da akwai abin da baka da ansa akai, ansar ka kenan. Na taɓa jin wata magana da Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗa, yake cewa laisa indana jawabun li kulli insanin hasaba ilmihi aw jahalihi aw taqawahu aw hawahu. Yace mu ce muna da ilimin da za mu ba kowane mutum duk tambayar da ya mu bashi ansa ba, gwargwadon ilimin shi ko jahilcin shi ko tsoron Allah shi ko fajircin shi ba. A wani abin in kai tambaya, haka yake a cikin risala. Eh, haka yake a risala. Shekara 1100 kenan da wani abu da wallafa ta, kuma haka ake bautawa Allah a kai, kuma mun yadda. Baka yadda ba sai an jima. Kawai ba mu da lokacinka. Shikenan wallahi zaka tsira. Eh, zaka tsira. Domin Allah ne ya ce fihi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi, sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat. Ashe da akwai ayoyin da za su rikitar da kai, kai ba za ka gane ba. Amma su mutashabihat Babu waɗansu ayoyi a Ƙur'ani wanda za a ce ba a san su ba ko ba a san ma'anansu ba. Su mutashabihat nisbiyan ne. Abin da yake ne ya rikitar da ni, ƙarshen ta in aka tambayi wani malami sai ya ce me yafi wannan sauƙi, sai ya ba da ansa. Ƙarshen ta abin da ya rikitar da wani malami, in aka tambayi wani malami sai ya ce a'a, wannan ga ansar ta. To shine mutashabihat din. Shi yasa ka ji a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo kan shubuha ya ce wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuha an-nasu, ya ce la ya'lamuha kathirun minan nasi. Shine kenan akwai qalilun minan nasi ya'rifuna. Da haka abin da baka sani ba a addinin Allah ka ce eh wa ukhra mutashabihat, ka ce eh wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuha kathirun minan nasi. Ni ina cikin kathirun minan nasi, ban fahimci wannan ba. Ka tambayi wani malami shi ya sani. Amma da aka ce wa bainahuma umurun mushtabihatun, ba fa ana nufin a addinin Allah da akwai abin da ba wanda ya sani da ba wanda ya san hukuncin shi ba. A'a, in dai baka sani ba wani ya sani. To kai abin da baka sanin ba zai iya zama mutashabihat a wurinka, amma a wurin wani malami kuma muhkam ne shi a wurin shi. Dan haka haka ilimi yake, ilimi kogi ne. Dan haka tsiranka ko wallahi abu ɗaya ne tsirarka, shine ka kasance tare da Ahlus sunna wal jama'a. Dan haka duk abin da yake dunkule a fahimtar Ahlus sunna wal jama'a ka tsaya a kai ka yadda. Haka sahabbai suke da tabi'ai tabi'i tabi'ina, ni ma haka na ɗauka. A cikin tarin iliminsu akwai abubuwa da dama waɗanda ban gama gogewa ba a kai. Yanzu za ka ɗauki Muwaɗɗa Maliki daga farko har ƙarshe kai sharhin ta kawai mutane fassara, dole ba za a rasa inda za ka yi tuntuɓe ba. Eh mana, in za ka ɗauki Ƙur'ani kai tafsiri daga farko har zuwa ƙarshe, ba za a rasa inda za ka yi tuntuɓe ba. To shi haka ilimi yake, a inda kai tuntuɓen nan a nan wani malami shi kuma ya fassara shi daidai, a inda kai daidai a nan wani malami kuma ya tuntuɓe. Amma meye mafitarka? Mafitarka shine ka tsaya akan aƙida ta salaf, ka tsaya akan fahimta ta salaf, ka tsaya akan sunna, ka fahimci menene malamai suka ɗauke shi a matsayin sunna, kai ma ka tsaya akan shi, ka riƙe sunna. Abinda baka gane ba ka ce ban gane ba, amma ka yi ta al-Imam Shafi'i, amantu billahi wa ma jaa anillahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa ma jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Shikenan. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، آمين. وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.